أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana ranar yau, 6 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1441. Muna cikin Suratul Baƙara. A jiya mun tsaya akan aya ta 22 a cikin wannan surar. A yau za mu tashi a daidai kan aya ta 23. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara wa'annan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da wannan karatun. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah yana ƙalubalantar waɗanda suka ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa abin da yake karantawa ba magana ba ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, ba wahayi ba aka masa, bal shi ya ƙirƙiro wannan larabcin, salon iya magana ne kawai yake ƙoƙarin ya yaudare su, ya ruɗe su. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, wa in kuntum, idan har kun kasance, fi raibin, a cikin shakka da kokonto, mimma nazzalna, game da abin da muka saukar, ala abdina, akan bawanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'tu bi suratin, to ku taho da wata sura, min mithlihi, kwatankwacin wannan abin da muka saukar kenan Alƙur'ani. Wad'u shuhada'akum, ku kirawo shugabanninku da mataimakanku da ba su ba da shaidanku, min dunillahi, koma bayan Allah, in kuntum sadiqin, in har kun kasance kuna masu gaskiya, ba ku yadda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantawa ba. A nan idan muka duba, wato alaƙar wannan ayar da ayoyin da muka tsaya a kai a jiya, ayoyin da muka tsaya a kai a jiya suna tabbatar mana da la ilaha illallahu. Wa'annan ayoyi na yau kuma da muka buɗe kai suna mana tabbashi akan Muhammadu Rasulullah. Don kun ga wa'annan kalmomi guda biyu su ne mutum yakan zama musulmi da su, da su kuma mutum yakan zama kafiri. To don haka a jiya mun tsaya akan la ilaha illallah. A yau za mu yi bayanin Muhammadun Rasulullah. Abun nufi, Allah Maɗaukakin Sarki a jiya ya gaya mana hujjoji da dalilai waɗanda hankali zai kama, waɗanda ke nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ya cancanta ya zamanto abun bauta. A yau kuma Allah Maɗaukakin Sarki sai yake tabbatar mana da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabida babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine Alƙur'ani. Duk wanda ya yadda da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yadda da Alƙur'ani. Duk wanda ko bai yadda da Alƙur'ani ba, kenan bai yadda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki Sai ya kawo wannan ayar a daidai wannan gabar. Wannan ba ita ce aya ta farko ba, kamar yadda muka sha faɗa, wannan sura madaniya ce, a Madina aka saukar da Suratul Baqara. To kafin a saukar da Suratul Baqara, akwai ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙalubanci waɗanda suke kafuran Makka da ma sauran kafuran duniya gaba ɗaya waɗanda ba su yarda da Alƙur'ani ba. Da farko Allah Maɗaukakin Sarki ce: "Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira." Ka gaya musu, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ashe aljani da mutane gaba ɗaya za su yi taron dangi, ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani, su yi ƙoƙarin su taho da abin da yake kutankwashin Alƙur'ani, la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya kawo kutankwashin Alƙur'ani ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashe sun taimaka wa sashe akan a zo da Alƙur'ani. Duk aljanin duniya da mutanen duniya a yi taron dangi a zo, kowa ya kawo iliminsa da hikimarsa da basirarsa da fasaharsa, a kawo Larabci a haɗa, a kawo kwatankwacin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ba za su iya kawowa ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya san menene Alƙur'ani, kuma ya san ita ce mu'jiza mafi girman da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan da ba su yadda ba, sai Allah Maɗaukakin Sarki ce: "Am yaqulu naftara, qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftarayat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin." Am yaqulu naftara, an Allah Maɗaukakin Sarki ce ka bari kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wa'annan har yanzu ba su yadda cewa wannan Alqur'ani daga Allah ba, suna cewa iftarahu, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaryan ƙagen Alqur'ani, ya danganta maganarsa da maganar Allah Maɗaukakin Sarki. To shikenan, qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi, yanzu an rage musu faɗin Alƙur'anin da an ce ba za su iya kawo Alƙur'ani gaba ɗaya. To yanzu ka ce musu su zo da ashri suwarin mithlihi, surori guda 10 kwatankwashin Alƙur'ani, bi ashri suwarin mithlihi muftarayatin, wa'anda su ma su ƙago su kamar yadda kai ma ka ƙago. To shikenan, wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, ku kirawa duk wanda za ku iya kira ya taimaka muku akan kawo surori guda 10 kwatankwashin Alƙur'ani, ku kirawo su su zo su taimaka muku ku kawo wa'annan surori. Aka ɗau lokaci mai tsawo, babu wanda ya iya kawo ko da aya guda ɗaya wanda za a karanta ta a ji ta yi daidai da Alƙur'ani. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce musu: "Wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsil alkitabi la raiba fihi min rabbil alamin." Wannan Alƙur'anin ba zai yiwu a yi ƙaryansa a danganta shi zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ba. Walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi, shi Alqur'ani bai kasance ba face gaskata abin da ke gabaninsa. Littattafan Attaura da Linjila gaba ɗaya sun gaskata Alƙur'ani, hakanan shi ma Alƙur'ani ya gaskata wa'annan littattafan. To ina laifi a ciki? Tunda musamman su Yahudawa sun yadda littafin Attaura daga Allah Maɗaukakin Sarki yake, Nasara sun yadda Injila daga Allah Maɗaukakin Sarki yake. To shikenan, Alƙur'ani ya zo yana gaskata wa'annan littattafan, to ina kuma abun ƙage a ciki? Walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsil alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Sai Allah ya ce: "Am yaqulu naftara, qul fa'tu bi suratin mithlihi." Idan suka ce ƙago Alƙur'ani kai, kashe musu su taho da sura guda ɗaya kacal. Yanzu an rage musu daga Alƙur'ani gaba ɗaya, an dawo sura 10. Suka kasa, aka ce to an rage musu, yanzu kawo sura guda ɗaya. Sura guda ɗaya kuma babu sura da take ƙasa da ayoyi guda uku waɗanda suke gajejjeru, kamar su Wal Asr, kamar su Inna A'ina, ko ba haka ba? To shikenan, su kawo sura wanda take tsayinta kamar Wal Asr da ayoyi guda uku. Sa'an nan sai a zo a ajiye wa'annan abun da suka kawo da Suratul Asr da makamantansu, sai a auna a gani. Allah Maɗaukakin Sarki ce su kawo sura ɗaya. Fa'tu bi suratin mithlihi wa man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. To haka nan anan suka kasa tun a Makka, har Annabi ya yi hijira ya koma Madina, Allah ya sake nanata wannan ƙalubalantar tasu, ya ce: "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u man istata'tum wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin." Don haka anan Sai ya tabbatar da suka kasa kawowa, ya tabbatar cewa Alƙur'ani magana ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Dan da ba magana ta Allah ba, duk wani wanda yake iya ƙirƙirowa abu, to a cikin Laraba a nan lokacin akwai waɗanda suke jin kansu da fasaha, suna ji da balaga, suna ji da iya haɗa larabci. To da an samu wanda ya samo larabcin da ya yi kwatankwacin larabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma tun da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa bai ba Alƙur'ani ba daga wurinsa ba, don haka a duniya gaba ɗaya babu wanda ya isa ya kawo kwatankwacin Alƙur'ani. To yanzu hakan ya tabbatar mana Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya yake ko ƙarya yake. Ya tabbatar mana Muhammadu Rasulullah, tunda mun yadda wahayi aka masa daga Allah wannan Alƙur'ani, to aiko mun yadda shi manzon Allah ne, Allah ne ya masa wahayi. Da haka a wannan sa'ilin babu wanda zai ƙi imani da Alƙur'ani bayan hujjoji da dalilai sun tabbatar cewa Alƙur'ani magana ce ta Allah, sai wanda yake dama Allah Maɗaukakin Sarki bai arzuta shi da imani ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min nabiyyin min al-anbiya'i, babu wani annabi guda ɗaya daga cikin annabawan da Allah ya aiko, illa qad utiya min al-ayati ma amana ala mithlihi bashar. Fashe Allah Maɗaukakin Sarki sai ya bashi wato gwargwadon abin da ɗan adam zai iya imani da wannan annabin na mu'jizoji da ayoyi a tare da shi. An gane ko? Sai annabi ya ce wa inna ma kana allazi utituhu wahyan auhahu Allahu ilayya, amma ni abin da aka bani wanda ya zamanto mu'jiza a gare ni, wanda ɗan adam zai iya imani da ni matuƙar ya kalli wannan mu'jizar, to shine wahayin da aka min, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace shine wahayin da aka min. Faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayin da aka masa, tare da cewa wa'ancan annabawan ma an musu wahayi, kamar su Annabi Musa ga littafin Attaura, Annabi Isa Injila, Annabi Dawuda Zabura, ko ba haka ba? To da Annabi ya ce ni wahayin da aka min shi ya zamanto mu'jiza a gare ni, to a sai su wa'ancan littattafan da aka ba su ba su ne mu'jizojin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su wanda mutanen su za su yi imani ba. Sanin kowa ne kamar Annabi Isa, Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ɓangare na warkar da marasa lafiya waɗanda suke da cututtuka, waɗanda suke gagari likitoci. Annabi Musa alaihi salam, Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi kamar sanda, kamar hannunsa, kamar waɗansu ayoyi. Don haka wa'ancan ayoyin su ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ba annabawa da suka shuɗe. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya masa na Alƙur'ani, shine babbar mu'jizan da Allah Maɗaukakin Sarki zai iya ma ɗan adam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa arju an akuna aktharahum taba'an yawmal qiyamah, ina kyautata zato, ina tsammanin zan kasance na fi sauran annabawa gaba ɗaya mabiya a ranar tashin alƙiyama. Wato waɗanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam za su ɗara duk mutanen da suka yi imani da sauran annabawa ranar tashin alƙiyama. Abun nufi, idan ka tattara mutanen Annabi Musa, mutanen Annabi Isa, su Annabi Ibrahim, har zuwa Annabi Nuhu alaihi salam, ka tattara al'ummominsu gaba ɗaya waɗanda suka yi imani da su, yawansu ba zai kai yawan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa har a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ummata da za su shiga aljanna su ne sulusi biyu na 'yan aljanna gaba ɗaya. Wato idan ka kasa 'yan aljanna kashi uku, to kashi biyu gaba ɗaya al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Allah ya samu na ciki. To faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi abin da aka bashi shine wahayi, ya nuna mana cewa wato babu abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai ba ɗan adam a duniyar nan da muke a ciki sama da Alƙur'ani. Don haka idan Allah Maɗaukakin Sarki ya hore maka Alƙur'ani da fahimtar Alƙur'ani da iya aiki da abubuwan da ke cikin Alƙur'ani, to ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya gama maka dukkan wata gata da zai iya ba ɗan adam. Don haka kada ka sake, kada ka wulaƙanta Alƙur'ani, kada ka ce wai akwai wani wanda ya fi ka samun arziki a duniya, babu. Sawa'un wani mai ilimi ne, ko wani mai mulki ne, ko wani mai kuɗi ne, ko wani mai jama'a ne, yana ƙasa da kai a wurin daraja, saboda babu abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai ba ɗan adam sama da Alƙur'ani. Ina fata gane. Sa'an nan kuma shi wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore masa ilimin Alƙur'ani, lalle wajibi ne ya tsaya da karantar da Alƙur'anin nan, da bincike a cikin Alƙur'ani.
Kullum yana neman ƙarin ilimi na fahimtar Alƙur'ani, kuma yana ilmantarwa. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi a duniya, shine kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu akai, ya ce al'ulama'u warathatul anbiya'i, malamai su ne za su gaji annabawa wurin isar da saƙon da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko annabawa. A yanzu a zamaninmu a yau ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shi a duniya. Wa zai isar da saƙonsa zuwa ga waɗanda ba su musulunta ba da ma waɗanda suka musulunta, a isar musu da dokokin addinin musulunci? Sai waɗanda suke malamai. To a sai ko idan muka fahimci haka, wajibi ne mu ba malaman mu kima da martaba, duk abin da ya kamata a ba su na kulawa a ba su. Sa'an nan su kuma malamai wajibi ne su natsu, su shiga taitayinsu, su san cewa abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su yana sama da abin da Allah zai ba kowanne. Kada su yi la'akari da cewa babu mulki a hannunsu, babu naira a hannunsu, ko babu ba su yi suna a cikin jama'a ba. Wannan ba matsala ba ce. Abin da ake buƙatar, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka ka ko bai ɗaukaka ka ba. Idan Allah ya ɗaukaka ka, shikenan, ka rabu da mutane. Sunanka ya riga da ya yaɗu a cikin duniyar mala'iku. Mala'ikun sama da ɗaya suna sane da kai, sama ta biyu suna sane da kai, sama ta uku suna sane da kai. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma idan mutum ya kula da Alƙur'ani, hatta dabbobin da ke cikin ruwa suna masa addu'a. Dabbobin da ke cikin ruwa suna sane da kai. Menene matsalar ka don sauran mutane sun juya maka baya? Abun da ake buƙata kawai, wa'anda suka karanta addinin musulunci su yi riko da wannan abin da suka karanta hannu bibbiyu. Da zaran suna ganin cewa akwai wani abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai ba ɗan adam sama da wannan, to sun wulaƙanta Alƙur'ani, sun saukar da Alƙur'ani ƙasa, Alƙur'ani ko yana sama. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To sai Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki mimma nazzalna ala abdina, wannan ke nuna cewa daga ciki sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Abdullahi. Haka nan ma Allah Maɗaukakin Sarki ce subhanallazi asra bi abdina wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Duk idan daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba sunan da Allah Maɗaukakin Sarki ya fi so a cikin sunayen ɗan adam kamar sunan da aka danganta shi da Allah, ko Abdullahi ko Abdurrahman ko Abdurrahim, har zuwa ƙarshen sunayen Allah. An gane ko? To sa'an nan kuma sunayen annabawa duk waɗannan kyawawan sunaye ne. Ya halatta ka nemo duk sunan da ta maka daɗi daga cikin sunayen annabawa ko kuma sunayen Allah, ka danganta sunan ɗanka da sunan Allah ko kuma sunayen annabawa ko sunayen sahabbai, duk yayi. Amma sunar da Allah ya fi so ita ce Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulmalik, har zuwa ƙarshe. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum. Sa'an nan kuma ku kirawo waɗanda suke ashuhada. Anan waɗansu malamai suka ce gumakanku da kuke tinƙahon za su maku ceto, za su ba da shaida a gaban Allah ranar tashin alƙiyama, sa'an nan su cece ku, ku kirawo waɗannan gumakan su tallafa muku. Ko kuma ashuhada, waɗanda suke masu shaidar cewa eh, abin da kuka faɗa da abin da Annabi ya faɗa abin ya zo daidai wurin kyawun larabcin da fasahar da balagar. Idan masu ilimi suka ba da wannan shaida harka, to shikenan, abin da kuka zo da shi ya yi daidai da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Amr ibn al-Asi kafin ya musulunta yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kai wani abokinsa, wato Musailamatul Kazzab, ziyara. Da ya je sai Musailamatul Kazzab yake tambayansa, menene aka ma wannan annabin naku wahayi? Don shi ma Musailamatul Kazzab ya ce an aiko annabi zuwa ga mutanen Makka, shi kuma an aiko shi zuwa ga mutanen yankinsa. Me aka masa wahayi? Sai Amr ibn al-Asi bai musulunta ba, amma ya ji abin da ake karantawa, ya ce an masa wahayi na wata, wato wani karatu wanda yake ɗan takaitacce amma kuma yana da ban mamaki. Menene? Sai ya karanta masa inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, ko kuma wal asr, na manta tsakanin wa'annan surorin dai. Shikenan shi Musailama sai ya zauna na tsawon wani lokaci yayi shiru, sai ya tashi kawai sai ya haɗa larabcinsa ya ce ni ma an min wahayi kwatankwacin wannan.
Sai ya ɗauko waɗansu kalimomi na Larabci ya rakkaba su kawai, alwabal walwabar da sauransu har zuwa ƙarshe. Sai ya ce, to ya kaji magana ni ma wahayin da aka min? Amr ibn As ya ce, wallahi ka san ni ma na sani ƙarya kake yi. Bai musulunta ba fa, amma ya san abin da annabi ya zo da shi da abin da wannan ya haɗa na larabcinsa ba su yi ma kusa da juna ba. To shikenan ya ce, wallahi ka sani, ni ma na sani, kuma ƙarya kake yi. To don haka ko da za a taro, za su tattaru su kawo kwatankwacin wannan larabcin, to daga cikinsu ma za su gane cewa abin da suka zo da shi ya bambanta da abin da annabi ya zo da shi. Wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In kun kasance masu gaskiyan cewa wannan abin da annabi ya zo da shi ƙage yake yi, to kuma ku ƙago ku kawo, sai a auna a gani. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce, fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Fa in lam taf'alu, tun da dai kun kasa, idan har ba ku iya yin haka ba, to walan taf'alu, har abada kuma kusan cewa ba za ku iya ba, babu wanda zai iya kawo kwatankwacin Alkur'ani a duniyar ku na yau. Waɗanda kuke rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da kuke jin kanku da fasaha da balaga da iya haɗa Larabci, ba ku iya kawo wannan ba, to har duniya a naɗe kuma ba za a iya kawowa ba. Walan taf'alu, to me ya rage? Fattaqun nar allati waquduha an-nasu, ku ji tsoron wutan nan da Allah Maɗaukakin sarki ya sa makamashinsa annasu wal hijaratu, mutane ne da kuma duwatsu, uiddat lil kafirin, an tana da wannan wutar sabida wato waɗanda suka kafirta, waɗanda suke akan tafiya iri taku a yau kenan. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake nufi. Tun da ku kun kafirta, kun ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to akwai wata wuta da musamman da aka tanada, makamashin wannan wutar wato wa mutane ne da duwatsu, wanda aka tanada wannan wutan kawai saboda waɗanda suka kafirta. A nan faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu kenan, fa in lam taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijaratu iddat lil kafirin wa lan taf'alu. Tunda ba ku iya kuka kawo a yau ba, to ku ji tsoron wuta, kuma ku san cewa har nan gaba, har tashin alƙiyama, walan taf'alu, ba za ku iya ba. Fattaqun nara, wato al-ittiqa'u shine ka nemo kariya daga wani abu. To ku nemi kariyar da za ta kasance tsakaninku da wutan jahannama. Ita wannan kariyar kuma ita ce kawai imani da Allah da manzon Allah. Ita ce kaɗai kariya tsakanin ɗan adam da wuta. Amma da zaran mutum ya sake wannan kalimatu shahada, to wannan mutumin ba abin da zai raba shi da wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Sai Allah ya ce, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, wato ku ji tsoron wutan da Allah Maɗaukakin sarki ya sa ta zamanto makamashinta annasu wal hijara, mutane ne da duwatsu. Waɗansu malamai suka ce duwatsun da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi a nan su ne duwatsun da suka zamanto gumaka suka sassaka suka ajiye abubuwan bautansu. Don Allah Maɗaukakin sarki ce, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Lalle ku ɗin kafuran masu bautan gumaka, wa ma ta'buduna min dunillahi, da abubuwan bautan ku waɗanda ba Allah nan ba, hasabu jahannama, gaba ɗayansu wato makamashi ne na wutan jahannama. Antum laha wariduna, wanda wannan wutan jahannaman ku za ku gangaro a cikin wannan wutan jahannama a kwana a tashi. To don haka wa'annan duwatsu da itatuwan da suka sassaka, duk abubuwan bautansu, Allah Maɗaukakin sarki ce wa'annan abubuwan bautan za su zamanto makamashi ne na wutan jahannama. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya sa wa'annan abubuwan bautansu makamashi na wutan jahannama? Ba don Allah ya azabtar da wa'annan ɗin ba, don Allah Maɗaukakin sarki ya kunyata su. Ba abun da ya fi baƙin ciki kamar shi ɗan wuta ya ga da shi da abun bautansa gaba ɗaya suna ƙonewa a cikin wutar jahannama. Sa'an nan kuma da a duniya yana tinƙahon cewa wannan abun bautansa zai kuɓutar da shi, zai sa shi a cikin rahama. Kai, ko da ma idan aka je lahira, idan akwai aljanna da wuta ma, wannan abun bautan nashi zai masa ceto. Don suka ce, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Suka ce eh, sun san Allah kam shine wanda yake Ya cancanta a bauta masa, amma dai wa'annan gumakan kuma ta hanyar su ne kawai ake samun tsane zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wai ba yadda zaka kusanci Allah Maɗaukakin Sarki sai ka biyo ta gunki. Kun ji wata irin magana iri tasu. Gunki, kai ka sassaka gunki ka ajiye, sa'an nan ka zo ka ce wannan gunkin zai zama to wasu da tsakaninka da Allah Maɗaukakin Sarki. Kun ga maganar hankali ba zai kama ba. Allah ya sa mu gane. Wa'insu malamai suka ce a'a, waquduha nasu wal hijara. Al hijara, duwatsun nan, wa'insu duwatsu na musamman Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su tun ran da ya halicci sammai da ƙasai, suna sama ta ɗaya. Wa'annan duwatsun kuma Allah ya halicce su ne daga sinadarin da ake kiransa alkibrit. Shi alkibrit da wannan sinadarin ne ake ashana. An gane ko? To wai Allah ya halicci wa'annan zuwa sun akan irin wannan siffar. Kaga yanzu ashana da wuta, ba abin da yake saurin kama wuta kamar ashana, ko ba haka ba? To haka nan wa'annan duwatsun suna da ƙarfin kama wuta, sa'an nan kuma ga suna da zafin gaske sama da sauran duwatsu, sa'an nan kuma wutarsu ba ta mutuwa da wuri. To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wa'annan duwatsun da su za a haƙa wutan jahannama, sa'an nan a ɗebo wa'annan kafuran a zuba a ciki, saboda ya zamanto azaba mai tsanani a gare su. Allah ya ce kullama khabat zidnahum sa'ira. A duk lokacin da wutar ta yi kamar za ta mutu, sai mu ƙara mata zafi kuma. Kullama nadiyat juluduhum baddalnahum juludan ghayra hali yadhuqul azab. A duk lokacin da kuma fatunsu suka ƙone suka nuna, to sai baddalnahum juludan ghayraha, sai mu sake musanya musu da waɗansu fatu waɗanda ba na da ba. A duk lokacin da aka musanya waɗannan fatun kuma, fatan da ta shinye ita tafi kauri sama da fatan da za a sake musanya musu, ba don komai ba saboda azabar ta ƙara tsanani. Don haka azabar jahannama kullum hauhawa take, ƙaruwa take, kamar yadda ni'imar aljanna shi ma kullum ƙaruwa yake. Da ashe azabar za ta tsaya akan yanayi guda ɗaya, to da shi kenan sai ya zamana a kwana a tashi sun saba da wannan azabar, ba za ma su ji wannan azabar ba. Amma azabar wutan jahannama kullun sabuwa ce. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce wa'annan kafiran su yi iya ƙoƙari, su yi hattara, su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamin lokaci ya ƙure musu. Uiddat lil kafirin, an tana da wutar jahannama ba don dabbobi ba, ba don mala'iku ba, ba don duwatsun aka tanada ba, an tanada kawai saboda wanda ya kafirce wa Allah Maɗaukakin Sarki cikin mutane da aljani. Wannan ke nuna cewa wutan jahannama an riga da an tanada ta, tana nan yanzu tana horuwa, tana jirar masu ita kawai lokaci ya kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Don haka wato a nan Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta mana wani ɓangare na azabar da ya tanadawa duk wanda bai yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abin da ya rage mana, idan muka ji wannan abun tsoratarwa na razanarwa game da wutan jahannama, sai hakan ya mu ya ƙara mana imani. Waɗanda ba su yi imani ba kuma su yi imani, waɗanda suka yi imani su ƙara da kufa akan ayyuka na ibada. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Na'am.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
To bisa ga tsari na Alƙur'ani mai girma, karantarwa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa Alƙur'ani ya zamanto almathani. Akwai at-targhib da kuma at-tarhib. Haka Alƙur'ani yana tafiya almathani, wato ɓangarori bibbiyu. A duk lokacin da aka kawo tsoratarwa sai a kawo kwaɗaitarwa. Idan aka kawo kwaɗaitarwa a kawo tsoratarwa. Idan aka kawo bayanin gaskiya sai a kawo bayanin ƙarya. Idan aka fara kawo maganan ƙarya sai a kawo gaskiya. Shiriya da ɓata gaba ɗaya suna tafiya, ana kawo abubuwa waɗanda suke kishiyoyin juna. Haka nan Alƙur'ani daga farkonsa har ƙarshensa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kira Alƙur'ani Almathani, wanda yake tafiya ɓangarori guda biyu, ba don komai ba sai don ya zamana mutane an ƙara fahimtar abun dalla-dalla. A duk lokacin da ka kawo abu da kishiyarsa, to za a fi fahimtar abun sama da ka kawo abun kaɗai baka kawo kishiyarsa ba. Sa'an nan kuma mutane yadda suke, a duk lokacin da aka tsaya akan tsoratarwa kaɗai, wani mutumin shi tsoratarwa ba zai taɓa damunsa ba. Don an ce idan baka yi abu kaza ba za a maka uquba ta kaza, wallahi shi in dai don uquba ce bai damunsa. Amma an zai fi komawa a cikin hankalinsa, zai fi aikata abin da ake buƙata a yayin da aka kudaitar da shi. Wani mutumin kuma don ka kudaitar da shi kawai, zan saka maka da abu kaza, ka yi abu kaza, zan baka kaza da kaza da kaza da kaza, ab wannan bai damunsa. Amma idan aka kawo masa maganar uquba, to shikenan hankalinsa ya tashi, ba zai samu natsuwa ba sai an ɗauke maganar uquban nan. To Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ɓangarori guda biyu, amma mafi kyawun ɗan adam shine wanda zai haɗa abubuwan nan guda biyu: yana tsoron azabar Allah, sa'an nan kuma yana buƙatar rahamar Allah. A yayin da kake raye, ka ƙara ka tsananta tsoron uƙubar Allah a cikin zuciyarka. Amma a lokacin da ajalinka ya zo, kana gab da mutuwa, kaga alamun mutuwa, to wannan kuma ka yawaita sa ran samun rahamar Allah a cikin zuciyarka. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. To bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana abin da ya tanadawa waɗanda suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka kafirta, sai ya ce game da waɗanda suka imani kuma: wa bashiril ladhina amanu, kayi bishara ga waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata kyawawan ayyuka, da cewa anna lahum jannatin, lallai suna da waɗansu gidaje na aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin benayen waɗannan gidaje. Kullama ruziqu minha min thamaratir rizqa, a duk lokacin da aka arzuta su wani arziki na daga cikin kayan marmari na 'ya'yan itatuwan wannan aljannan, qalu, sai su ce: hadha alladhi ruziqna min qabl, wannan shine wanda aka arzuta mu a gabanin wannan lokacin. Wa utubihi, an taho musu da shi, mutashabihan, wanda yake yana mai kamanni da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, sa'annan kuma suna da ma'aurata, matan aure a cikin waɗannan gidajen aljannan, mutahharatun, waɗanda suke tsarkakakku. Wa hum fiha khalidun, sa'annan kuma su suna madawwama a cikin waɗannan gidajen aljannan. Allah sanya mu a ciki. Anan Allah Maɗaukakin Sarki ce wa bashir, ana buƙatar bishara, wanda zai yi bishara da kuma abin da ake bishara da shi, da kuma abin da za a yi bishara game da shi, da kuma dalilin da yasa za a yi bishara. Wa'annan abubuwa guda huɗu su ne ake buƙata. Wane ne mai yin bisharan? Wa aka umarce shi da yin bishara? Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wanda ya tsaya a matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane zamani, a kowace duniya. Abin da za a yi bishara da shi kuma shine Alkur'ani, shi za a karanta ya zamanto abin da ake yin bishara da shi, ko ba haka ba? Wa'anne ne kuma wa'anda za a musu bishara, kowa za a ma wannan bisharar? Shine wanda ya imani, ya aikata ayyuka na ƙure. Ana fahimta da kyau? To menene kuma dalilin da zai sa a ma mutum bishara? Shine wannan imanin da kuma kyawun ayyukan, shine dalilin da za a masa bishara. Menene kuma abin da za a masa bishara? Shine wannan gidan aljannan wanda aka siffanta ta da wa'annan siffofi. Shi yasa Allah ya ce wa bashiril ladhina amanu wa amilus salihati. To anan akwai buƙatar mu san wa'anne ne allazina amanu wa amilus salihati, imani da kyawawan ayyuka. Haka nan Allah yake kawo maganar imani da kyawawan ayyuka a cikin Alƙur'ani kaf, ba a tsayawa akan imani kaɗai. Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati. An gane ko? Allazina amanu wa amilus salihat, fallazina amanu wa amilus salihat, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus. Haka nan Allah yake kawowa. Menene dalilin game wa'annan abubuwa guda biyu? Saboda imani kaɗai ba zai yi amfani ba sai da kyawawan ayyuka. Kyawawan ayyuka kaɗai ba za su taɓa amfani ba sai da imani. Bal shi imani, wato idan aka ce a bambanta tsakanin al-islam da al-iman, akwai lokacin da suke bambanta junansu. Idan aka ce al-muslimu, wanda yake musulmi, to ta iya yiwa munafiki zai shiga, mumini zai shiga.
Amma idan aka ce almu'minu, to munafiki ba zai shiga ba. To wani lokacin kuma idan aka ce almu'minu, ana nufin kawai wanda ya imani da ya shiga musulunci, wanda ya kalimatu shahada ana kiransa almuminu. To a nan ba wannan ake nufi ba, ba wanda ya kalimatu shahada ba, a'a, wanda ya kalimatu shahada, sa'an nan ko wannan kalimar shahada ta zauna a cikin zuciyarsa. To sa'an nan wannan zaman wannan kalimatu shahada, ‘ya'yan da za ta haifar shine a ga kyawawan ayyuka. Idan ka ga kalimatu shahada a bakin mutum, sa'an nan bata haifar da kyawawan ayyuka ba, to wannan kalimatu shahadan bata zauna ba. Shi yasa ba za ta yi tasiri ba, za ta iya bashi wannan abin da za a ba wa da suka yi imani na ƙware na samun aljanna ba. Shine amfanin hada wato allazina amanu wa amilus salihati. Da haka idan muka fahimci haka, wa'anda suka yi imani ana nufin ba irin imanin munafukai da suka ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Ba irin wannan imanin ba, wa'anda suka yi irin wannan imani ake musu albishiri da aljanna ba. A'a, irin imani na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka yi imani na gaskiya. Duk wanda ya iri wannan imani na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to yana daga cikin waɗanda ake musu bishara na samun wannan gidan aljanna mai ni'ima. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu a ciki. Don haka wajibi ne mu kula da ayyukanmu. Shin ayyukanmu suna alaƙa da imanin da muka yi ko ba su alaƙa? Yanzu da Allah, idan aka tambaye ka, mutumin da yake cewa la ilaha illallah, yana tinƙahon musulmi yake, amma shine kashe musulmai, kashe jinin mutanen da ba su san hawa ba su san sauka ba a duk duniyar Allah. A nan Najeriya an samu waɗansu ɓangarori na waɗannan mutane, a ƙasashen Larabawa an samu, a sauran sassa na duniya ma haka ake samu. Wanda yake la ilaha illallah na gaske zai haɗa kai da waɗanda suke kafurai a rinƙa zubar da wuta akan bayin Allah musulmai muminai? Wannan aikin imani zai hukunta wannan? Amsar ita ce imanin bai zauna ba. Ku duba ku ga duniyar da muke a yau, musulmai ne suke haɗa kai da kafurai, wai musulmai, amma su ne abokan haɗa kansu, su ne kafurai. Suna kashe mutane a Siriya, suna kashe mutane a Iraki, suna kashe mutane a Yemen, suna kashe mutane a Libya, suna kashe mutane a Najeriya, suna kashe mutane a duk sauran ƙasashen musulmai. Wani iri jihadi ne wanda ba a yin sa a ƙasashen kafurai, sai ƙasashen musulmai nan da yanzu za a zo a ce za an kafa jihadi? Wani iri jihadi ne wannan? A sai wannan ke gwada mana cewa wa'annan da suke tinƙahon musulunci, sa'an nan suna haɗa kai da kafurai suna kashe musulmai, to wa'annan in ba muminai ba ne, ba musulman ƙwarai ba ne, bal wa'annan sun siffantu da siffofi na munafukai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirye su, don ta'addancin nasu ya yi yawa. Sun kashe maza da mata. Ko a yaƙi ake zuwa jihadi, ba a kashe mata, ba a kashe ƙananan yara, ba a kashe malaman al-ahbar wa ruhban. Ka je ka karanta ƙa'idoji na jihadi gaba ɗaya. Wa'anda suka killace kansu a cikin Yahudu da Nasara, suka koma gefe bautan Allah suke yi, addinin musulunci bai yadda idan kuka je jihadi ku taɓa su ba. Mata ba a taɓa mata har sai idan mace ta fito ta shiga fage yaƙi. Yara ƙanana ba a kashe su. To wa'annan mutane menene dalilin su na kashe wa'annan bayin Allah? Yara ƙanana me suka sani? Menene dalilin kisan su? Wannan duk kafirci ne. Amma su kafirai dama ka'idar su ita ce, idan suka je wato ƙasar musulmai gaba ɗaya su kashe da manya da ƙanana, ba sa son ɗuriyar wato jinin musulmi gaba ɗaya ya ci gaba da wanzuwa a duniya. To ina ganin wannan shine manufarsu a nan ƙasashen gaba ɗaya, su kashe manya da ƙanana, maza da mata, don ya zamana jinin musulmi gaba ɗaya babu shi a duniya. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. To wannan lokacin ayyukansu, imaninsu ya bambanta da ayyukansu, ya nuna cewa imani bai zauna ba. Idan imani ya zauna, zai haifar, zai yi ‘ya'ya. Wa'annan ‘ya'yan kuma su ne sallah, azumi, zakka, faɗin gaskiya, riƙon amana, kiyaye haƙoƙin mutane, sanin ya kamata, ko ba haka ba, girmama na gaba da shi, kuma neman ilimin addinin musulunci. Wa bashirin ladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri. Aljannat wato gidaje ne na aljanna. Abinda yasa aka kira su aljannat, wato sabida Ɓoye mutanen da ke ciki da aljanna za ta yi, kamar yadda idan ka shiga ƙarƙashin bishiya ko kuma idan duhun dare yayi, shi yasa ake kiran, ake cewa falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban, ko a lokacin da dare ya lulluɓe yayi duhu. Aljani ana kiransa aljinnu saboda fakewarsa ba a ganinsa, ko ba haka ba? Yawa, haka nan ma aljaninu, jaririn da ke cikin cikin mahaifiya a yayin da ba a haife shi ba ana kiransa aljaninu saboda yana nan a ɓoye a cikin cikin mahaifiyarsa. To haka nan ma ita aljanna akwai bishiyoyi da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a cikin aljanna da tantuna, wurare ne waɗanda ga inuwa ga jin daɗi. Sa'an nan kuma idan ka zauna a ciki tamkar ka zauna ne a cikin wato wurin gu wanda ba a ganin ka. To haka nan aljanna take, Allah ya tanada ta da ire-iren waɗannan abubuwa na more rayuwa a cikin aljanna. Jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wa'annan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce jannatin, gidajen aljannan guda bakwai ne ko guda takwas ne. To kowace gida kuma akwai darajoji a ciki waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ya san adadin darajojin da ke ciki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce akwai ƙofar waɗanda suke masu azumi, akwai ƙofar masu sallah, akwai ƙofar masu sadaka, akwai ƙofofi daban-daban. Sai na Abubakar yake tambayarsa, yanzu ta iya yiwuwa mutum guda ɗaya ya shiga ta waɗannan ƙofofi gaba ɗaya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ƙwarai, kai ma ina zaton kana cikin waɗanda za su shiga waɗannan ƙofofin gaba ɗaya. An gane ko? Wai idan aka ce aljannoni ƙofofi daban-daban, kamar a ce ƙasashe daban-daban, a ce kana da mazauni a cikin wannan aljanna, kana da mazauni a cikin wancan aljanna, kana da mazauni a cikin wancan aljanna. A duk lokacin da ka ga dama, idan ayyukan naka sun kai su baka iri wannan matsayin kamar ayyukan su Sayyidina Abubakar, to kana da damar ka zagaye cikin aljannonin nan, duk aljannan da ka ga dama ta kashe, duk abin da kake sha'awa. Saboda dan adam Allah Maɗaukakin Sarki ya yi shi mai yawan sha'awa ne. Yanzu idan aka zaɓo birni mafi kyawu a duniyan nan aka baka gida a ciki, to za ka buƙaci kuma a baka wani gida a wani birni kuma wanda yake ƙasa da wannan. Za ka buƙaci a ce kana da gida a Abuja, kana da gida a Kano, kana da gida a Lagos, kana da gida a Yola, kana da gida a Katsina, kana da gida a Zamfara. Kana buƙatar dai a ce kana da, ba za ka ce tunda wa'annan birane kamar su Zamfara, su Adama ba su kai Abuja da Lagos ba, don haka idan aka baka nan ya wadace ka, ba za ka buƙaci haka ba. Za ka so dai ashe dai kana da ko a ina aka je. Wa'ancan ɗin ma idan ka je can ɗin ma ashe kowane local government kana da gida. Ba za ka ƙi ba ashe kowace anguwa ma kana da gida. Haka Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ɗan adam. To don haka idan ka aikata ayyuka na ƙwarai, ayyukan naka sun kai ka shiga kowace aljanna, za a baka mazauni a cikin kowace aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Shi yasa Allah ya ce anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna masu gudana a cikin wa'annan gidajen aljanna. Al-anhar wato ƙoramun da Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya ba mu labarin su a wa'ansu surorin da aka saukar a Makka. Allah ya ce fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Akwai ƙoramu nau'uka guda huɗu. Akwai ƙorama ta musamman ta ruwa zalla, ruwan aljanna ba irin ruwan duniya ba. Akwai ƙorama ta madara, madarar aljanna ba irin madarar duniya ba, sunaye ne kaɗai suka haɗa. Akwai aljanna wanda take ta zuma zalla, akwai aljanna wanda take ta giya, ƙoruma wanda take ta giya. Ƙoramun nan guda huɗu na ruwa, madara, giya da kuma mene, zuma. To su ne Allah ya ce tajri min tahtiha al-anhar, suna gudana a ƙarƙashin benayen aljannar kowane mutum guda ɗaya. A duk lokacin da ka buƙaci wani abu daga cikin waɗannan abubuwa, gashi nan a gabanka. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, a duk lokacin da aka arzuta su na arzikin abinci na ƴaƴan itatuwan aljanna, qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, sai su ce wannan shine wanda aka arzuta mu min qabl, gabanin wannan lokacin, gabanin wannan lokacin, ko kuma koma tun a nan duniya, ko kuma ya zamana a cikin aljanna. Waɗansu malamai suka ce idan aka kawo mana, Allah sa muna cikin yan aljanna, idan aka kawo mana kayan marmari na ƴaƴan na cikin aljanna, za mu ga ga lemu, ga apple, ga ayaba, ga sunan. A nan duniya mun san su, ko ba haka ba? Amma kuma sunaye ne kawai muka sani a nan duniya.
Waɗanda suke a cikin aljannan sun bambanta da waɗanda suke duniya. A cikin aljannan za a gansu abubuwa ne waɗanda muka sani. Malamai suka ce abin da ya sa hakan Allah zai kawo mana abin da muka sani, saboda ɗan adam ya fi karkata zuwa ga abin da ya sani, bai shika kula da abin da bai sani ba. An gane ko? A yayin da aka kawo maka abin da ka sani, to za ka ga ka fi karkata zuwa ga wannan abin da ka sani. Shi yasa yanzu a duniya idan ka duba, kamar mu dabbobin da muka saba cin naman su anan, rago, shanu, akuya, ko ba haka ba, kaji. Idan ka je yanzu aka yanka maka raƙumi, sai ka ga watakila ba za ka iya cin naman raƙumi ba, baka saba ba, ko ba haka ba? To Allah Maɗaukakin Sarki yana son mu ga abubuwan da muka saba da su, hankalinmu ya karkata zuwa gare su. Da haka iri kwatankwacin abubuwan da muka sani a duniya za a kawo mana kwatankwacin su aljanna a wurin siffa. Wa'insu malamai suka ce a'a, kwata-kwata ma ba abubuwan da muka sani a duniya ba. Wa utubihi mutashafiya, idan aka kawo kayan marmari a yanzu kaci, an jima idan za a sake kawo maka za ka ga kwatankwacin haka, sai ka ce a wannan iri wanda aka kawo da, sai mala'ika ya ce a'a, wato wurin launi ne da siffa suka yi kamanni, amma ɗanɗanon idan ka ci za ka ci daban yake. Wato shi ma abincin aljanna ɗanɗanonsa ƙaruwa yake, daɗinsa ƙaruwa yake. Idan ka ci ayaba a yanzu, an jima idan aka sake kawo wannan ayabar kuma idan ka ci sai ka ji ɗanɗanon kuma daban yake, daɗin ya ƙara yawaita. Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu aljanna. Qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabiha. An kawo musu wa'annan kayan marmari na cikin aljanna mutashabihan, wa'anda suka yi kamannin abin da ya shuɗe ne, amma ba kamanni ne a wurin ganin ido kawai, kamanni ne a wurin sunansa. Wancan da aka kawo da sunansa ayaba, yanzu ma ayaba, amma kuma ɗanɗanon na yanzu ya bambanta na da. Walahum fiha azwajun mutahhara, sa'an nan kuma suna da al'azwaj, wato ma'aurata. A Larabci akan kira namiji zauju, akan kira ta mace ita ma zauju. To da haka suna da ma'aurata, abokan aure a cikin aljanna, mutahharatun, waɗanda suke tsarkakakku, kama daga hurul aini da waɗanda suke matanmu na duniya gaba ɗaya. Za a shiga aljanna, Allah Maɗaukakin Sarki zai tsarkaka su, ba kamar yadda suke a duniya ba. Ina fata an gane, kamar yadda yake duk abin da yake a duniya wato suna ne ya hada, idan aka je aljanna kuma ya bambanta. To haka nan ma hatta mutane, shi ɗan aljanna, shi miji, namiji karan kansa, idan za a nuna masa hotonsa a duniya, a sake nuna masa hotonsa a cikin aljanna, zai ce ba shi ne a nan duniya ba, saboda za a canza masa ƙira wurin kyawu da lafiya da kuma ƙarfi, zai bambanta na duniya. Haka nan ma matanmu waɗanda suke muka rayu da su a duniya, idan suka shiga aljanna su ma haka. Kafin a shiga aljanna sai an canza musu ƙira, an canza musu halitta, an canza musu kyawunsu, an ƙawata su. To haka nan kuma za a tarar da hurul aini. Shi yasa ma malamai suka ce duk da cewa hurul aini yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta su da kyawu, amma matanmu na duniya idan suka shiga aljanna suna sama da hurul aini wurin kyawu, suna sama da hurul aini wurin kyawu, saboda su sun zo sun yi ibada a duniya. Amma hurul aini zallan halittansu aka yi, ba su taɓa bautawa Allah ba. Da haka su mata na duniya waɗanda suka shiga aljanna, darajar su tana sama da waɗanda suke hurul aini. Don haka mata idan suka ji haka suna farin ciki sosai, don ba abin da ke damun su wai idan suka shiga aljanna suna da kishiyoyi hurul aini. Suna ganin kaman an fifita hurul aini a sama da su. A'a, su kwantar da hankulansu, su ne uwayen gida ko a cikin aljanna. An ce matarka idan ta shiga aljanna tana tamkar uwar gida. Su wa'annan hurul aini suna ƙasa da ita wurin daraja. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kira su mutahhara, mutahhara, wa'anda aka tsarkaka su. An tsarkaka su daga dukkan wani nau'i na cutar da mazajensu. Don kusa akwai nau'uka na cutar da mazaje daban-daban a nan duniya ga iyalinmu, ko ba haka ba? To a lahira an tsarkaka su, musamman Allah Maɗaukakin Sarki ce hurun maqsuratun fil khiyam lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Idan kana son ka karanta siffofin aljanna, babu inda Allah Maɗaukakin Sarki ya jero siffofin aljanna kamar surorin nan guda biyu. Ka karanta Suratul Rahman da Suratul Waqi'a. Idan ka ɗau wa'annan surorin ka karanta, to za ka ga siffofin aljanna abun sha'awa.
Allah maɗaukakin sarki ya bamu aljanna. To Allah ya tsarkaka su. Wai matarka a cikin aljanna ta taɓa tunanin wani namiji ma a ranta? Allah maɗaukakin sarki ce a'a, hurun maqsuratun fil khiyam. Allah maɗaukakin sarki wato ya taƙaita gannensu da tunaninsu iyakaci kan mazajensu kaɗai na aljanna. Ba za ka taɓa jin magana kuma wanda za ta ɓata maka rai daga matanka waɗanda suke cikin aljanna ba, ba kamar duniya ba. Ina fata an gane. Da haka wato Allah ya ce walahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Idan aka tattara maka waɗannan ni'imomi na aljanna, me kuma kake buƙata? A nan duniya idan aka baka abubuwa na ni'imar duniya, me kake buƙata? Zaka ga ɗan adam iya ƙoƙarinsa waɗannan ni'imomin su dawwama a tare da shi. Shi yasa zai yi iya ƙoƙarinsa. Wa'yansu idan suka samu muƙami, kuɗi na shigowa, ana musu kirari. To a wannan lokacin ana tuƙa su da motoci da jiniya. Za ka ga daga nan kuma za su yi iya ƙoƙarinsu na tsafe-tsafe na ƙarya da gaskiya gaba ɗaya don su dawwama akan waɗannan kujerun, ko ba haka ba? To ɗan adam yana da irin wannan halittar. To shi yasa Allah don ya kwantar maka da hankali sai Allah ya ce ai idan ka gama samun wannan ni'imar, ba abin da zai ƙara kwantar maka da hankali kaman ashe za ka dawwama, babu mutuwa, babu ranar rabuwa da wannan ni'imar, kana cikin wannan daɗin har abada. Dalilin haka ma Allah Maɗaukakin sarki sai ya sa an kamo mutuwa, an kawo ta a tsakanin aljanna da wuta, nan za a mata yankan rago. Za a kawo mutuwa akan siffar rago, sai a yanka wannan mutuwar a tsakanin aljanna da wuta. Ƴan aljanna suna gani, ƴan wuta suna gani. Hakan sai ƴan aljanna su ƙara jin daɗi, su samu natsuwa da kwanciyar hankali. Yanzu an kashe mutuwar, me kuma zai raba su da wannan ni'imar? Babu. So kuma ƴan wuta su ƙara baƙin ciki, yanzu babu mutuwa, haka za su zauna cikin azaba. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu aljanna. Na'am.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce inna Allah la yastahi, lalle Allah Maɗaukakin sarki bai jin nauyi ay yadriba mathalan, ko ya ji kunya da ya bada misali, ma ba'udatan, kama daga sauro, fama fauqaha, da abin da yake sama da wannan sauron. Zai ba da misali da duk abin da ya ga dama daga cikin halittunsa. Fa ammal ladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, idan Allah ya ba da misalin, fa ya'lamuna, sun san wannan misalin, annahu alhaqqu, lalle shi din gaskiya ne, min rabbihim, daga ubangijinsu, sai su gane su yi aiki da misalin da Allah ya ba da. Wa ammal ladhina fi qulubihim, wa ammal ladhina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, fa yaquluna, sai su ninka cewa ma za arada Allahu, wai menene Allah madaukakin sarki yake nufi bi hadha mathalan, menene yake nufi da wannan misali? Allah yake to a gaya musu yudhillu bihi kathiran, Allah maɗaukakin sarki yana ɓatar da wa'anda ya ga dama ya ɓatar da su da yawa da wannan misalin. Wa yahdi bihi kathira, Allah maɗaukakin sarki yana shiryar da da yawa kuma da wannan misalin. Da yawa daga cikin mutane wa'anda suka yi imani suna shiryuwa ne da misalin da Allah maɗaukakin sarki yake badawa, amma wa'anda suke kafirai kuma suna ƙara fadawa a cikin duhun kafirci da jahilci da misalin da Allah maɗaukakin sarki yake badawa cikin Alkur'ani. Wa ma yudhillu bihi illa alfasiqin, amma babu waɗanda suke ɓacewa da misalin da Allah maɗaukakin sarki yake badawa ya zama na wannan misalin shine dalilin ɓatar su, illa alfasiqin, sai waɗanda suke fasikai. Sai aya ta gaba Allah ya siffanta waɗannan fasikan, amma kafin mu kai gare ta, Faɗin Allah maɗaukakin sarki, inna Allah la yastahi. Dalilin saukar da wannan ayan, malamai suka ce a yayin da Allah maɗaukakin sarki ya ba da misali, wato munafukai, ya ce mathaluhum ka mathalil ladhi istawqada naran, har zuwa ƙarshe, ko kuma auka sayyibin minas sama'i fihi dhulumatun, har zuwa ƙarshe. Sai suka zauna suka cewa a'a, to ina maganar Allah da kuma ire-iren wa'annan misalan? Kafin su kuma mushrikai da Allah maɗaukakin sarki yake ba da misali da cewa ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil ankabut ittakhadhat baita. A wannan ayoyi guda biyu Allah ya kawo sunan kuda a cikin aya ta farko, aya ta biyu kuma Allah ya kawo sunan wato ankabut, gizo-gizo, ko ba haka ba? To sai suka fara cewa kun ji ko mutumin naku yanzu kuma ya fara kawowa sunayen kuda, sunayen gizo-gizo, wai maganar Allah. Ina maganar Allah, ina sunan kuda? Ina maganar Allah, ina sunan gizo-gizo? Allah maɗaukakin sarki ce musu a to kuda ba halitta ba ce ta Allah maɗaukakin sarki? Gizo-gizo ba halitta ba ce ta Allah maɗaukakin sarki? Akwai wanda ya isa ya halicci gizo-gizo ne a cikinsu? To tunda ko Allah ya halicce su, bai halicce su saboda banza ba. Tunda sun kai Allah zai halicce su, to suna da amfani. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ga dama ya ba da misali da duk abin da ya ga dama cikin halittunsa, mallakarsa ne. Ya taɓo mallakar wani ne bare a masa inkari? Bai taɓo mallakar wani ba, mallakarsa. A duk lokacin da aka ce abun nan mallakar ka ne, kayanka ne, to ya ka yi amfani da shi yadda ka ga dama, wa zai aibanta ka? Amma a ce wannan mallakar ka ne, kuɗinka ne, amma a ce to za ka sayo kawai kayan sawa amma ban da abin shi, wannan an maka shi jiki a cikin mulkinka ko ba a yi ba? To haka nan wa'annan suke ƙoƙarin su sawa Allah maɗaukakin sarki shishigi a cikin mulkinsa. Allah ya ce a'a, inna Allah la yastahi, la yastahi, bai bari. Kamar yadda Allah ya ce yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Fir'auna yana kashe ƴaƴan bani Isra'ila maza sai ya ƙyale mata. Yastahyuna ko wa yastahyi nisa'ahum, yana ƙyale ƴaƴansu mata. To inna Allah la yastahi, Allah madaukakin sarki bai bar magana, ya ƙi faɗin magana saboda wai yana jin kunya, alhalin wannan magana ce ta gaskiya. Wallahu la yastahi min alhaq. Allah ba zai ji kunya ya ƙi faɗin gaskiya wai saboda yana jin kunya ba. A'a, Allah ya fi ƙarfin haka. Ay yadriba mathalan, ya buga misali, ma ba'udatan fama fawqaha, kama daga sauro da abin da yake sama da sauro. Idan aka ce fawq, sama da shi. Idan aka ce sama da shi, ana nufin wurin girma ko wurin kankanta, yana iya ɗaukan duka biyu, ko ba haka ba? Yanzu idan zaka siffanta mutum da mummunar yanayi, kashe wane yayi kaza yayi kaza, ka siffanta munanansa, sai wani ya ce ai wane ya fi ma haka wurin muni, ko ba haka ba? Yawa, to ba wurin kyawu ba. Haka nan ɓangaren kyawu ma, idan ka siffanta shi da kyawawan halayensa, sai wani ya ce ai ma wane ya ɗara haka. To haka nan wai ma ba'udatan, kama daga sauro, fa ma fauqaha, da abin da ya fi sauro wurin kankanta, ko kuma abin da za kake ganin sa abu ne wanda yake kaskantacce, ko ba haka ba? Ko kuma a'a, fama fauqaha, ko kuma abin da ya ɗaya sauro wurin girma har zuwa abin da ya kai kamar giwa. Ba shi ne babban daga cikin halittun da muke gani ba, halittun Allah anan ba? To Allah ya ce kama daga sauro har zuwa kan giwa, ko kama daga sauro har abin da ya ƙasa da sauro har zuwa ƙayar zarla, Allah maɗaukakin sarki ce yana iya buga misali da su. Fa ammal ladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Amma waɗanda suka yi imani sun san duk dama abin da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, sun san gaskiya ne daga Allah, kuma akwai amfani, akwai muhimmanci, kuma akwai abun la'akari. Idan kaga an ba da misali baka gane misali ba, to Allah bai baka wannan ilimi na gane misalin da aka yi ba. To wannan kuma wato naƙasu ne na iliminka da fahimtarka. Sai ka nemi Allah maɗaukakin sarki ya ƙara maka ilimi. Ba laifi ba ne idan aka ce iliminka bai kai sanin abu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa Allah maɗaukakin sarki ce wa qur rabbi zidni ilma. Ka roƙi Allah maɗaukakin sarki ya ƙara maka ilimi, ka ce ya Ubangiji ƙara min ilimi. Annabi bai daina roƙon Allah ya ƙara masa ilimi ba har zuwa ajalinsa. Babu abinda bai da iyaka kaman ilimi.
Da haka ma ba abin da Allah maɗaukakin sarki ce ka ci gaba da roƙon Allah ya ƙara maka, ya gaya wa annabi haka, sai ilimi kaɗai. To Allah ya ce fa ammal ladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ammal ladhina kafaru, amma su kuma waɗanda suka kafirta, a duk lokacin da aka kawo nan misali, misalin sai ya ƙara shigo da shi su duhu, su ƙara rikicewa, su ƙara kiɗimewa, sai su ƙi imani da wannan. Rashin imani da misalin da Allah maɗaukakin sarki ya ba da kuma sai ya ƙara musu kafirci akan kafircin da suke a da. Allah tsare mu. Fa yaquluna ma za arada Allah bi hadha mathala, sai su rinka cewa to yanzu menene Allah yake nufi da misali da sauro? Me Allah yake nufi da ƙuda? Me zai sa Allah ya kawo gizo-gizo a cikin Alƙur'ani? Haba, wannan sai ya ƙara musu kafirci. Yudillu bihi kathiran, sai Allah ya ba da amsa ya ce idan suka tambaye ka, kai mai karatu, ka ce musu yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Allah ya kawo wannan misalin ne saboda wa'anda suke yan wuta su ƙara ɓata da wannan misali, wa'anda suke yan aljanna kuma su ƙara shiryuwa da wannan misalin. Wa ma yudillu bihi illa alfasiqin, amma Allah madaukakin sarki ce in banda fasikai babu wa'anda za su ɓata da wannan misalin. Wato fasiki shine kadai wanda yake idan aka ba da misali sai ya wannan misalin ya ƙara halakar da shi. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Sai mu dasa aya ana abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.